Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a kicin ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. To yau a kicin ɗin girki zami kamar yadda muka yi muku alkawari cewar da azumi insha Allahu za mu ga muna ƙoƙari koyaushe muna ɗan turo wani abu wanda zai amfane mu ga baki ɗaya, saboda ko da ɗan canza girki, ɗan ƙwalam da maƙulashi haka za mu ringa turowa saboda ku masu kallon mu. Kuma muna fata kar ku manta za ku yi subscribing, wato za ku yi subscribing, ku yi liking, ku yi sharing ma ga 'yan uwa da abokan arziki. Abubuwan da za mu kawo ba masu wahala ba ne insha Allahu. Kuma kasancewar azumi kamar yadda na gaya muku, to yau abin da za mu yi shayi ne za mu yi na kofi da lemon tsami. Shi kuma wannan shayi da kofi da za mu yi na lemon tsami yana rage maiƙo ne. Kun san yanzu lokacin azumi ana ta ciye-ciyen maiƙo, a ci wannan a ci wannan. To idan ka ɗan yi shi kana sha, za ka ji jikinka bai yi nauyi ba, sannan kuma za ka yi ƙoƙari ka dinga sha saboda ya rage, musamman masu tumbi ko mata irin an girma ɗin nan, ciki ya riƙe, ƴaƴaye ya fara irin zagon yau na haɗin rawa-rawa ma yake yi. To in kina sha insha Allahu kwana 7 in kika yi kina shan sa, in an yi buɗe baki sai ki fara shan sa, ko kuma in za mu iya bari sai lokacin bayan sallah sai ki fara, ki yi kwana 7 ki gani shin kin ragu. In baki ragu za ki iya ci gaba har iya lokacin da ko kike ko kake so ka ga ka kai a wannan lokacin. To yanzu kamar yadda kuke gani ga lemon mu nan guda biyu, lemon tsami za mu yanka shi mu matse. Idan kika yanka shi kika matse shi uwar gida, sannan kuma sai ki abubuwan da muke kawowa ko za mu kawo a cikin wannan lemo da za mu yi shine, kin ga za ki samu kofi ɗinki babban cokali ɗaya, za mu kawo cinnamon shi kuma tsinke biyu, sai kuma zuma, wanda idan kina so za ki sha da zuma, in ba kya so za ki iya barinsa haka, ya danganta dai. Amma da yake abincin kamar na diet ne, to za ki iya amfani da zuma kamar yadda ya kamata. Mun matse lemon, yanzu kuma shi ita fatar ita za mu fara yanyankawa. Za mu yanka ta gutsi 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 kamar yadda kike gani, haka za a yanke su gabaki ɗaya. To kamar yadda kike gani uwar gida, na gama yanka lemon tsamin, zan zuba a cikin tukunya da zan je na dafa. Sannan tare da cokalinmu gashi guda ɗaya na Nescafe, babban cokali kenan. Sannan kuma za a kawo cinnamon karyayyu gare ni, amma da a ce akwai dogayen tsinkayen uwar gida sai mu saka tsinkayen dogaye guda biyu, amma wannan yadda na auna shi zai min tsawon shi ainihin tsinken. Kuma ga kamar mai ciwo na ciwon sukari ba sai ya sa ko ta sa cinnamon ba, in dai musamman tana shan magani to ba sai an saka cinnamon ba, sai a bar shi haka. Amma dai duka a yi amfani da waɗannan abubuwan Nescafe ɗin da shi lemon tsamin. Yanzu za mu je za mu tafasa shi, idan ya tafasa kuma sai mu dawo uwar gida sai ki ga yadda shayin namu zai kasance. Yau wato uwar gida, yanzu kamar yadda kike gani na dafa shayin ya tafasa, zan tace shi a nan kofin kamar wanda za a sha yanzu nan. Yau wato ga shayin mu yayi, to kuma za mu ɗan zuba lemon tsami cokali ɗaya, cokali ɗaya a ciki, ƙaramin cokali guda ɗaya. To misali idan za ki kofi biyu ne ko uku, to za ki iya zuba ƙaramin cokali biyu a ciki. Kowane kofi ɗaya dai ƙaramin cokali ɗaya na lemon tsami shi za ki zuba. Sannan sai ki kawo zuma, zuma da za a sha, shi ma ƙaramin cokali, don saboda kar mu zuba zuma da yawa, zaƙin yawa, tunda ba a cika son a sha sigan ba, shi sa muka yi amfani da zuma. Sai ki gauraya. To uwar gida, wannan shine shayin da za ki sha domin ki rage ƙiba, ki rage maiƙo.
Nauyin jikin nan, kamar yadda yanzu lokacin azumi ne, za a sha maiƙo, komai suya, komai suya idan za a yi. To idan kika samu kika yi suye-suyen naki, aka zo aka sha wannan, to in Allah ya yarda za a ɗan ji dama-dama, za a ji daidai. Uwar gida, ga shayin mu, kin ga gashi mun zuba shi a cikin kwalba. Za ki iya zuba ki saka a fridge. Duk lokacin da za ki sha, in kika yi shi da yawa, duk lokacin da za ki sha sai kawai ki ɗauko ki daɗa ɗumama abinki sai ki sha kawai, tunda kin riga kin haɗa komai. Wannan shine shayin kofi ɗinmu da lemo, kuma akwai cinnamon a ciki. Za ki zuba zuma daidai gwargwadon yadda kike buƙata. Muna fata za a ci gaba da bibiyar Fa'ida ta Kowa domin mu ringa kawo muku shirye-shirye. Kar ku manta ku yi subscribing, saboda idan kun yi subscribing, duk lokacin da muka turo da girke-girken mu iri daban-daban zai zo gare ku ku gani. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.